Jama'a, kuna da labarin TikTok ta kama da wuta, domin kun san faɗa ya rugunsume tsakanin Sayyida Sadiya Haruna, wato Sayyida Taku ta gargajiya, da mutumin nata, wato Garba, wanda kuka fi sani da G-Fresh. Faɗa ya rugunsume, suna ta faɗa faɗa kuna suna ta maganganu, update na ta sako, na ta fitowa, tana fito da voice, tana cewa za ta kawo. To kun san wa'annan bayan Allah sun saba, amma wanda ya fi ɗaukar hankali na bai wuce dawo da Maryam Nicki Minaj da Garba yayi ba. Daman ni na san yadda ake ta kewaye kewayen nan jiya a gidan Daddy Uni, na san za a iso ga nan gurin. Amma mutane na ce yau an jima ku tara a gidan Daddy Uni, domin Garba ya ce zai fito, domin zagin da Sayyida take masa ya ishe shi, ya mashi yawa. Ya ce idan ya zo gidan Daddy Uni yau, wato kotu namu na TikTok kenan, kotu namu mai tarin daraja, ya ce idan ya zo gidan Daddy Uni yau zai fayyace muku komai, zai yi gutsu gutsi, zai yi daga daga, zai kaca kaca da lamari. Kai jama'a, yau ko baka da data ka ci bashi, wallahi ku ci bashin ofe, domin yau ɗin nan ni na gano haske, na gano rigingimu, na gano ƙone ƙone, za a yi mura uwa. Sai ta haɗa ni yanzu kun gani yau bacci ba lalle in yi zaba, saboda yau ai daga nan za mu yi shi, daga yau za mu faifaya daga nan har yau mu ta daɗi, domin kun ga na yi bacci an sauke wannan gidan ne, kuma yau gidan fa zai tsaye, zai tsaye, domin Garba ya ce shi ba zai yadda ba, sai da ta ce ita ba za ta yadda ba. Ga kuma Maryam Nicki Minaj tana shirin koma ɗakin ta, ko in ce mata ya mai da ita, domin ya ce mana ya mai da ita, ita kuma tana can tana haɗa kwamutsanta, sai ina sai gari na Abuja. To ya za a yi da wannan zage-zagen da suka ma juna? Sai dai mun tara a gidan Daddy Uni. Jama'a, kowa ya tare da datan samu zahaba mu tafi gidan Daddy Uni, sai ta haɗa. Bye jama'a. Jama'a, kuka yau ba ina fasa gantali na ba, sai na faɗa pejin Garba ba. Nan nake ganin Garba ya kafe, ya zaƙe kare, yana baku bayanin cewa ya dawo da tsohuwar matar shi, wato Maryam Nicki Minaj. Ya dawo da ita ɗakin ta. Inna lillahi, ko in ce Allahu akbar. Domin wannan abun farin ciki ne. Maryam Nicki Minaj, na garzaya pejin ta, nace bari in je in duba muku me yake wakana a pejin Maryam Nicki Minaj. Kawai ina zuwa me zan gani? Daga ta kafiya mijinta, ta kwafe dan mijire ɗanta, tana cewa a bata ita da mijinta. Allahu akbar. An jima kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba za mu fantsama mu zahaba mu tafi kotu namu na TikTok, saboda a yi mana bayanin wannan harka. Ba za a zo kawai a ce mana kwatsam an mai da aure ba tare da wani bayani ba, ba tare da wani explanation ba. Auren na a TikTok ake yin shi, a TikTok ake, don haka dole a yi mana bayani. Wallahi we have entitlements a mana bayani. Don haka jama'a, gobe mu an jima kaɗan ƙarfe 8 zuwa 9 ne ko mu garzaya pejin Daddy Uni, wato kotun mu ta TikTok, kotu mai tarin albarka, mai tarin rahama, kotun mu mai adalci, wato da kotun Daddy Uni. An jima kaɗan ba da daɗewa ba za a zo za a fayyace kare da biri ne ko me Hausa. Jama'a, sai mun haɗa kotun Daddy Uni zuwa anjima, mu tara anjima. In na ji kan bayanin ma zan dawo muku bayani, domin kun san TikTok kwana 2 nan za mu shiga azumi, amma TikTok na kama wuta. To sai ta haɗa kawai jama'a ta.
Kuma wallahi sai kin ba minista motar shi da iPhone 17 ɗin da ya siya miki da kuɗaɗen shi da kika ci. Mara zuciya, mara zuciya. Kuma wallahi tallahi yan comment section sun yi tar da ke, Allah wadai da ke. Mara zuciya, kare ya cinye miki zuciya. Ai wallahi tallahi sai kin biya minista duk abubuwan da kika ci, duk a bayan da aka baki minista ya siya miki, sai kin komar mai da shi, tun da ke dai baki da zuciya. A kwaɗaita kazar mayu mai kwaɗayin trending, ina da trending ne, sai ki je can ku ta hauka. Kuma saki ɗaya ne da ina ya rage, ina saki ɗaya ne ya rage. Muna nan a TikTok ɗin nan, da ki dawo da mu ga shege matsiyacin da zai zo yana koka miki, yana tausayin ki. Kuma wallahi sai an biya minista, neran minista bare yi ciwon kai ba, neran minista bare yi ciwon kai ba, sai an biya shi. Allah ya isan mana. Ba na faɗa muku za ta koma ba? Na faɗa muku za ta koma. Ita fa Nicki Minaj, ko duka ko zagi ko me G-Fresh yake mata fa sai ta koma. Ita fa ba ta da zuciya, ba ta da zuciya. Duk wani cin mutunci da sharri da zagi da aka mata, kun ga ta yi lum da ta koma gidan mijinta. Ita tana da kwaɗayi da son trending, tana da kwaɗayi da son trending, to dole da ta koma. In dai Nicki Minaj ne, ko saki biliyan aka mata, sai ta nemo malaman da ba sa tsoron Allah sun mata rufa-rufa, sun mata soki burutsu, ta koma gidan mijinta. Ita fa wannan fa kare ya cinye mata zuciya. Duk wulakanci da zagin iyayenta da cin mutunci da ke ba kalan su, he calls her names, names, amma gashi nan ta koma ta watsa musu ƙasa a ido. Daman ni na faɗa. Kin ga da ya mata saki ɗaya, ya mata saki biyu, ya mata saki uku, bai duke ta ba, a salin alin ta tattara ta koma gidansu. To in dai wannan gwabson ne, ina kin dawo akan sauran saki guda ɗaya, wanda a bacci ma wannan gwabso ɗin zai iya miki saki ɗayan nan.
Akan live ma, yana live ma zai iya sake miki wannan ɗayan da ya rage. Ina akan saki ɗaya ne da ki tattaro ki dawo. Saki ɗaya ko? To muna nan da ku. Zai zo kuma ya bi ta da sharri, ya ce iyayenta sun gaji, suna ta bashi haƙuri ne akan ya dawo da ita. Muna nan da ku a TikTok ɗin nan fa. Muna nan da ku. Da ku ga abin da zai faru. Zai dankara mata saki ɗayan nan. Zai mata saki ɗayan nan kuma ya bi ta da manya-manyan sharri. Wa ya janyo wa kanshi? Ina ke dai kin zama ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Wato wasu lokutan ni Sadiya Haruna ina rasa gane ina kika dosa ne. Wanda a zahirance ni ina ganin ma cewa fa da ajinki da girmanki da capacity naki duk ya fi abubuwan da kike yi. Na dinga ganin wasu 'yan bidiyoyi kina maido magana G-Fresh, wanda maganganu ne wanda ga su nan kusan a cikin kaso 100, kaso 95 mutum ba zai yadda ba. He nake ganin kamar Ali Tallafi kuma yana dan wani tsokaci a kai. To ni dai in kalla in wuce, ba shirgi na ba ne. So amma abin da yasa har zan yi wannan magana shine da na ji G-Fresh jiya labari ya baje ko ina, kuma na gani yana faɗi cewa ya maido matarsa Maryam Nicki Minaj. Wanda dama bidiyo ne ban yi ba tun da suka rabu. Amma a raina na san cewa matuƙar G-Fresh bai maido ta fa, to karakter shi za ta faɗi ƙasa. Saboda akwai matar da kusan ƙarfin arzikinka yana tafiya ne da yanda zamantakewar ku take. So tun da ya rabu da ita kuke ganin capacity ɗin G-Fresh yake ta ƙasa. Ake ta daina ma duk tattauna wata magana wadda ta shafe shi. Sai dai abin da ba a rasa ba. So maidotan da kika ji labari ne zai yi wannan surutan suka taso ko wani abu wanda ita da matan nan da bakinta da ta aure shi ta faɗa cewa lafiyar shi lau da sauransu. So kuma kuna da matsala. He mutum ya aure a shekara ba a ga ya haihu ba. He ai wata 6 a ga bai haihu ba. Me kuke nihi ne? Ni na rasa menene kuke nihi da rashin haihuwar nan. So mu da muka tara 'ya'yan nan yanzu, hin mu ƙure ma daɗi lamba kuka yi ko hin mu bacci mai daɗi kuka yi? Ko fata ku kyauta hita mu, ko jiki kuka yi mu dumurmur? Me kuka yi mu ne wai? Ko ku Allah bai hore muku ma abin da za ku ci da 'ya'yan nan ba. Sai ku je ku yi aure a shekara ɗaya ba haihuwa a shekara ɗaya. Wannan ɗin shine kawai kankat wanda zai shaida cewa duk wani sharri da za a yi ma dangane da irin wannan abin da ake faɗi da G-Fresh ya zama cewa ɗa ya zama ya wanke ma wannan, ya zama ƙarya ne ga ɗana. So kun gani, amma sai mutum ya aure ko ciki ba za a gani ba. So duk dai ba wannan ba. To yanzu ke Sayyada Sadiya Haruna, me kike nema a cikin wannan lamarin? Inda kina so G-Fresh ya mai da ke, za ki gaya ma duniya, eh wani ina so ya mai da ni, shi kuma in ya ga da yiwuwa ya mai da ke, ya mai da ke. So tunda suka rabu da waccan ba mu ga mai da ke ba, kowa ya kama sabgar gaban shi. So shi kuma yanzu ya ji zai dawo da wannan. Kuma ga surutai da suka taso wanda really dama duniya ta gani, ke kika shiga kika fita aka gan shi akan gadonki ko yana yin live kuma duk mun gani. So bai mai da ke ba kuma yanzu kamata yake shiru ma. Saboda maganganun da kike faɗi kamar yadda na faɗa a farko bai kamace da ke ba, da yadda capacity ɗin ke da yadda abin nan ɗin ke yake, darajar ke da ta wuce haka. Kina da gidanki na alfarma, kina da motar da kike hawa ta mutunci, kina da gurin neman arzikinki ga su nan. So shi wannan tun da kin ga shi kamar yadda yake kiran kanshi ɗan kwalta ne na gaske, ya kamata ki kama sabgar gaban ki, ki fita sha'aninsa, ko don mutuncin sana'ar ki ma da hurɗoɗinki na shigowa kuɗi. So amma hidimar ta ku ga yanan ko da dai shi ma Ali Tallafi na ji kina ɗan yi masa warning akan cewa ya daina sabgar da sauransu. To kuma balle ni da nake gehe guda nake ƙure ma daɗi lamba na, kin ga ba ma na jin dai ni zaki bidiyo a kaina, amma ni a yanda nake ganin ki, Allah girman ki duk ya wuce ki tsaki na wannan abubuwan. Allah kenan, magana ta gaskiya. So Allah ya samu dace. Shi ko Malam Garba na ji wasu a gehe suna cewa matan nan fa ta gama idda, yana cewa sha'anin aure mutane su daina shiga. To ya ba za a shiga ba, wanda da auren nan ya kawo mu? In dai har ta gama idda, ai dole sai an sake ɗaura wani auren, bar ma ka ji.
Ni dai abun bai dame ni ba ne, shi yasa ban tsaya lissafi ba, amma ka sani fa lissafin nan daga ran da kuka rabu zuwa yanzu a kirge ki, kowa zai iya nuna kwanan wata ma. Idan nan dai kwanaki ne wanda kusan ba su wuce wata 3 ba dai. Su kuma da rabuwan nan taku, gaskiyar lamari fa ina ganin fa an haura wata 3. So ba mu sani ba wani auren aka canza ya ƙara biyan sadaki, amma maido ta da yake cewa ya maido ta, kaga kamar cewa tana cikin idda sani. Kuma a labaran da suka fita an rinka cewa wani minista na neman aurenta, kuma ita ma ai ba zai ta neman aure da idda akai ba. Ka rinka fitowa ka warware, ka ce eh, wance ta yi idda amma na ƙara biyan sadaki kaza, an ƙara ɗaura mana aure. Shine zai sa kaga kowa bai yi maganganu akan ku ba dai. Allah dai ya sa mu dace, kun ji. Amma aure fa ba abun wasa ba ne. Ma da mai wani jagwalgwalo da damalmalo ya shigo cikin maganar aure, ko ba ku so dole mu tsomo bakin mu. Kuma kun zage mu, mun ji mun ɗauka, saboda auren ne muke magana, ba wai saboda hidindimun ku ba. In hidindimun ku ne na gehe, na ƴar tone tone, na zage zage, ba za mu ce uffan ba. Allah ya sa mu dace.
Zan yi magana akan Ali Tallafi. Ali Tallafi, wallahi tallahi ka kama kanka. Ni shawara zan baka matsayina na abokinka. Wallahi wallahi Sadiya Haruna ta daure ka, na rantsa da Allah ba mai fito da kai. Kana ji irin zagin da ake ma, irin kunduma ma da ake yi. Ba ruwanka a cikin sabgan nan, ka kalla, ka zama dan kallo a cikinta. In kuma ka ƙi, wallahi suka kama ka, na kana tana cewa za a kama ka, za ka shiga hannu, za ku je kotu. Ta fi komai. Ka yi haƙuri, ka ƙyale ta, ka ƙyale su tsakanin su ne can su zai su abin su. Ka zo kana shiga abin da ba ruwanka, kai da ba kai ta aurawa ba, kai ake gaya magana ba. Ai duk tsitsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To Ali Tallafi, ka fitar ga sabgan nan, ka fitar ga sabgan nan. Dama tun a baya na faɗa ma, na ce wannan faɗan ba ruwanka. Kuma wannan abin da aka fitar dama na tabbatar nahi ne, kuma gashi ta tabbata, kuma gashi ta faɗi komai. To na rantsa da Allah ka fitar ga sabga su. Bari ku da wanda take cewa Ali Tallafi, bari ku ji.
Ali Tallafi, zan ci uwarka idan baka fita harkata ba, ko hukuma ta shiga tsakanina ni da kai. Ka gani, in kuɗi ma aka baka ka zo ka yi magana banza a kaina, wallahi tallahi na fi ka hau, na fi ka tijara. Wallahi zan ci uwarka Ali Tallafi, saboda ban shiga sabgan ka ba, ban ma san da kai ba. Na san wani ma zai ce min waye ne Ali Tallafi. To ba zan ba ma shege ɗan iska free popularity ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.